Wa sahbihi wa man wala. Masu bibiyan mu da ganin mu da sauraron mu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa, inda muke ci gaba da tattaunawa a wani babi mai faɗi, shine babin kaba'ir. In ba a manta ba, mun yi bayani a darasin da ya gabata akan abubuwan da ake bi ko matakai da ake bi ko hanyoyi da ake bi wajen tantance ƙananan laifuffuka da manya, da alamomin da ake gane cewa waɗannan zunuban manya-manya ne wanda Allah Ta'ala yake halakar da masu aikata irinsu, da kuma matakan da ake bi a gane waɗannan zunubai ƙanana ne waɗanda yawan sallah da sauran ayyukan alheri suke kankare irin waɗannan zunubai. Akwai hadisai da suka zo daga manzon Allah alaihi salatu wassalam ta hanyoyi da dama, waɗanda suke nuna idan ka aikata wata ibada, Allah zai kankare maka wani zunubi. Daga cikin wannan akwai hadisi wanda Imamul Bukhari rawaito mai lamba ta 35, Muslim mai lamba ta 760, daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya tsaya daren Lailatul Qadari ya yi sallah ko ya yi ibada a daren Lailatul Qadari yana mai imani da Allah yana kuma mai neman lada da ikhlasi, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Sannan wani hadisin ya zo, Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 38, Muslim mai lamba ta 759, wanda shi ma daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya azumin watan Ramadana yana mai imani da Allah yana kuma mai neman lada da ikhlasi, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Haka nan Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 780, Muslim mai lamba ta 410, shi ma daga Abu Hurairata, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan liman ya ce amin, kuma ku ce amin. Duk wanda amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'iku, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Haka Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba ta 1521, Muslim mai lamba ta 350, shi ma daga Abu Hurairata ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yi aikin haji bai yi wato abin nan bai yi fasikanci ba, bai kuma yi kalmomi na batsa ba, to zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Haka daga Usman, Allah ya ƙara masa yarda, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wanda ya yi alwala kamar yadda na yi alwala ɗin nan, bayan ya yi alwala an gani, sannan ya yi sallah raka'a biyu, bai zantar da zance na zuci a zuciyarsa ba a cikin wannan sallah, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Bukhari rawaito mai lamba ta 159, Muslim mai lamba ta 226. Hakanan kuma hadisai sun zo da dama waɗanda suke nuna wane irin zunubi ne wannan zunubin da aka ce za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Akwai hadisin da ya zo a kan sallah da azumi da ambaton Allah da sauran ayyuka na ƙwarai waɗanda suke kankare zunubai. To amma malamai sun ce waɗannan zunubai ana magana ne akan ƙananan zunubai, ba manya-manyan waɗanda sai an tuba an yi nadama an yi istighfari an daina ba. Daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara masa yarda, hadisin Muslim mai lamba ta 233, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salloli guda biyar, abin da ke tsakaninsu, da kuma juma'a zuwa wata sallar juma'ar, da azumin Ramadana zuwa kewaye wani Ramadana, waɗannan suna kankare abin da ke tsakaninsu idan an nisanci kaba'ir. A wata ruwaya, mutuƙar ba a zaukewa kaba'ira ba. Cewa kullum ana kankare zunubi tsakanin sallah da sallah, azahar zuwa la'asar, la'asar zuwa Magariba, magariba zuwa isha, isha zuwa asuba, asuba zuwa azahar. A wannan tsakanin ana kankare zunubi, ana wanke laifi, ana yin gafara, ana yin afuwa. Hakanan kuma akwai gafarar sati-sati, ita ce daga Juma'a zuwa Juma'a. Ita kuma wannan gafarar sati-sati ake yin ta, waccan ta kullum kullum ce, wannan kuma ta sati-sati ce. Sannan Ramadana ila Ramadan kuma wannan ita kuma ta shekara-shekara ce. Wato akwai gafara ta kullum kullum, akwai gafara ta mako-mako, akwai kuma gafara ta shekara-shekara. Ita to waɗannan suna kankare abin da ke tsakaninsu matuƙar an nisanci kaba'ira ko ba a zaukewa kaba'ira ba. Wani ruwaya na Muslim mai lamba ta 228 daga Amr bin Sa'id bin As yake cewa na kasance a wajen Sayyidina Usman, sai sa aka kawo masa buta alwala. Bayan ya alwala sai ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa babu wani musulmi da lokacin sallah zai halarto masa sallah kuma ta farilla, ya kyautata alwala, ya shiga sallah, ya kyautata khushu'i, ya kyautata ruku'u, sai ya kasance kankara ga zunubin da ya gabace ta, mutuƙar mutum bai jewa babba ba, wato babban laifi ba. Wannan haka zai ta kasancewa a tsawon zamani. Imamu Nawawi yake cewa ma'anarsa dukkanin zunubai gaba ɗaya ana gafarta su sai dai manya-manyan. Wannan ba a gafarta ta, ba kuma da aka ce ba a gafarta ta ana nufin ba za a wa mutum gafara gaba ɗaya ba, a'a, za a yi masa gafara ne ta hanyar ɗayan biyu, ko dai Allah ta'ala ya karɓi tubansa in ya tuba ya daina, ko kuma yana ƙarƙashin ganin damar Allah, in ya ga dama ya yafe masa, in ya ga dama ya kama shi da zunubi. Haka nan Alƙadi Iyad yake cewa abinda aka ambata a wannan hadisi na gafarar zunubai, kuma da sharaɗin cewa sai in ba aikata munana ba ne, watujnabu sagha'ir bi bil kaba'ir, ana gafarta ƙanana ta hanyar nisantar manya. Ishi shine mazhabin Ahlus sunna, cewa haƙiƙa manyan zunubai ana kankare ta ne da tuba ko kuma da samun rahama Allah da falalarsa, wato mutum ya zama ƙarƙashin masha in sha'a gafara lahu in sha'a azabahu. Haka wani hadisin ya zo wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito mai lamba ta 3590, Imamu Nasa'i a cikin Kubra, cewa wannan hadisi akwai Hussein bin Ali As-Sudai da Walid bin Al-Qasim Al-Hamdani wanda akwai rauni tare da su. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani bawa da zai ce la ilaha illallah yana mai tsarkake niyya a zuciyarsa da faɗar haka, face sai an buɗe masa ƙofofin sama, wannan kalma ɗin sai ta dinga ne zuwa ga al'arshi, mutuƙa ya nisanci kaba'ira. Haka Ibn Abdulbarr a cikin littafinsa At-Tamhid lima fil Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, juz'i na 4, shafi na 44, 45 zuwa 49, ya ce da za a ce ita kanta tsarki da ake cewa wanda ya tsarki za a masa kaza, ko wanda ya sallah za a yi masa kaza na lada da sauran ayyukan ƙwarai suna kankare kaba'ir. Sannan kuma wanda ya tsarki ya sallah, ko da bai ambato ko bai tunano zunubinsa da ya aiki aikatawa mai halakarwa ba, kuma ko da bai nufe shi ba, ko bai halarto da shi a wannan lokacin yayi nadamarsa ba, ko kuma zunubinsa ba ta ɗarsu a zuciyarsa ba wacce ta kewaye da tunaninsa ba, ya ce to da shi kenan zai kasance kenan Allah da ya umarni a tuba da ba a samu ma'ana ba kenan. Wala kana kullu man tawadda wa salla yashhadu lahu bil jannati bi athari salamihi min as-salah. Da sai a ce duk wanda ya sallah kenan ya ƙare mutuƙa ya alwala ya sallah, yana ƙare sallah kawai sai ya masa albishir da shiga aljanna. Ko da ku kafin ya shiga sallar ya aikata wasu taɓargazozi yadda ya ga dama daga cikin abubuwa masu halakarwa. Yace to ko ba haka ake nufi ba. Ana nufin wato a kankare maka ƙanana, kai kuma ka nisanci manya ta hanyar tuba da nadama da neman gafarar Allah. Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam yake cewa mutane sun yi saɓani, wato malamai yake nufi, shin cewa ayyuka na ƙwarai suna kankare kaba'ira da saga'ir, ko ku a'a suna kankare saga'ir zunub ne, wato ƙananan zunubai. Yace daga cikinsu akwai wanda ya ce suna kankare ƙananan zunubai ne, manyan kuma sai a nisance su ta hanyar tuba da nadama. Yace amma manyan zunubai Ba makawa mutum sai ya tuba, sai ya yi nadama, sai ya gyara. Amma wasu daga cikin malaman hadisi da waninsu sun tafi cewa hatta manyan zunuban ma ana kankare su ta hanyar aikata waɗannan ayyuka na ibada. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Ibn Hazm al-Zahiri. Yace amma dai magana ta gaskiya, tabbatacciyar magana, cewa manyan zunubai ba abin da yake kankare su in ba tuba ba, domin tuba shine wato Allah ya wajabta wa bayi, wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun, kamar da ya faɗa a cikin Suratul Hujurat aya ta 11. To sai dai kuma ai akwai hadisai da suka zo Allah ta'ala ya yi gafara ga wata mata wanda ta fito karuwanci, kamar da ya zo hadisin Bukhari mai lamba ta 3467, Muslim mai lamba ta 2245, cewa wata mata ta tarar da kare yana kewaye bakin wata rijiya, ƙishirwa ta kusa kashe shi. Sai wata karuwa daga cikin karuwan Banu Isra'ila ta gan shi, sai ta cire takalminta sau ciki, ta shayar da wannan kare ruwa, sai Allah ya mata gafara sakamakon haka. Baya cewa wannan a cikin shari'a su ce su da suka gabata, cewa gashi an kankare mata babban zunubi ta hanyar shayar da kare. Wasu kuma suka ce dama Allah ta'ala yana gafarta manyan zunubai ne ga wanda ya ga dama, ko da kwa mutum bai tuba ba. Don ba zai a ce duk wanda ya aikata mummunan laifi shikenan sai ya shiga wuta ba. A'a, ya dai jawo wa kansa narko, amma Allah zai iya yafe masa cikin rahamarsa da jin kansa. Ko Allah ya masa azaba gwargwadon zunubinsa, ko kuma Allah ya yafe masa da falalarsa da gafararsa da jin kansa da rahamarsa. Kenan wannan babi da muke karantawa yana bayani akan cewa zunubai manya ne da ƙanana, kuma an samu hadisai da suka zo cewa wanda ya ƙiyamu Ramadan za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa, wanda ya yi azumi za a gafarta masa abin da ya wuce na zunubinsa, wanda ya yi itikafi da sauran abubuwa da ake ta faɗa na alkhairi cewa wanda ya za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. To wannan kalman abin da ya gabata na zunubinsa, zunubin yana nufin ƙanana da manya irin su shan giya, sata, zina, cin kuɗin ruwa da sauransu. Muka ana nufin 'yan ƙanana irin kalle-kalle da wasu abubuwa da suke su ma zunubai ne amma ba su kai waɗancan girma ba. To wannan shine tattauna da malamai suka yi. Bayan sun samu tattauna mai tsawo akan waɗannan hadisai, mun ji ra'ayinsu guda biyu a ƙarshe wanda Ibn Rajab Al-Hanbali ya kawo a cikin Jami' Ulumul Hikam, wato Ulumi wal Hikam, sharhin a hadisi 40 na al-Imam An-Nawawi, wanda shi ya ƙara guda 10 ya zama guda 50. Cewa malamai sun tafi akan cewa wanda ya aikata kaba'ira yana nan da kaba'irarsa a kansa sai ya tuba, ya nemi gafarar Allah, ya yi nadama. In kuma har ya mutu bai tuba ba da wannan zunubin a kansa, ya mutu yana shan giya ko yana zina ko yana caca ko yana sata ko yana shan giya ko yana luwaɗi ko yana kaza, to wannan in dai musulmi ne shi ba za a yanke masa cewa lalle sai ya shiga wuta ba. A'a, za a ce yana ƙarƙashin mashi'ar Allah, in sha'a gafara lahu wa in sha'a azabahu ala qadar zambihi. Ko Allah ya yafe masa, gafir dhanb wa qabil tawb shadidul iqab zuttawl. Saboda haka Allah ta'ala mai gafarta zunubai ne, mai karɓar tuba ne, ko baka tuba ba sai yi maka gafara cikin rahamarsa da jin kansa da afuwarsa, ko ya ba da cetonka, ko kuma addu'a da ake ta musulmi ta bi ka ta alheri. To kada a ce wa mutum ai zunubi akwai manya akwai ƙanana, mutum ya ji cewa to a lissafa min manya in ba su da je ne ta aikata ƙanana. Ba dan an ce wannan zunubin babba ana nufin ai a je ai ta yin sa ba, a nisance shi shi kaɗai ba, ko kuma dan an ce wancan zunubin ƙarami ne ana nufin a je ai ta yin sa ba. Akwai hadisi da Imamu Ɗabari ya rawaito a cewa Annabi alaihi salatu wassalam bayan waccan aya ta wudi alkitabu, za a sanya littafi na duk aikin da mutane suka aikata, ko mai kyau ko mummuna. Wataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, zaka ga mujrimai miyagu suna tsoro daga abin da wannan littafi ya kunsa na munanan ayyukansu. Wa yaquluna, suna cewa ya wailatana, ya kai can mu, ya asaran mu, ya shiga ukun mu. Mali hadhal kitab, Me yake ga wannan littafi? La yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Baya barin ƙanana ƙananan zunubai ko manya manya, sai ya iyakance su, sai ya tattare su, sai ya bayyanar da su. Wa wajadu ma amilu hadiran, sun samu duk abin da suka aikata gashi nan a halarce, a tattare a gabansu. Wala yazlimu rabbuka ahadan, Allah baya zalunta kowa komai. Suratul Kahf aya ta 49. Shi Malam Qatada yake cewa wato mutane sun kai ƙara ne kamar yadda kuke ji, saboda sun ji komai kai sai ka gan shi. Ba wanda ya kai ƙara an zalunce shi, amma kowa yana kai ƙarar abin da ya yi ɗin nan ɗan ƙanƙani da ya raina. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wanda ya aikata mummuna komai ƙanƙantansa zai gan shi, wanda ya aikata kyakkyawa komai ƙanƙantansa zai gan shi. Su haka yake cewa a nan ba su kai ƙara an zalunce su, an daɗa musu wani mummunan abu ko an rage musu kyakkyawa ba. Sun kai ƙara ne bisa cewa sun yi wasu ƙananan abubuwa da suke ganin kamar za su iya ɓuya ko kuma ba za a iya kama su da su ba, sai kuma suka ga Allah ya kama su da wannan. Da haka yake cewa ina jan kunnenku, ku nisanci wulaƙanta ƙananan zunubai. Ka ce maka wannan zunubin ƙarami ne, ka dinga ganin kana yin sa a banza, domin ita ce za ta tattaru ta yawa har ta halaka mai aikatawa. Hakanan Imamu Ahmad ya rawaito daga Sahal bin Sa'ad yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ja kunnenku daga wulaƙanta ƙananan zunubai. Kana ga wannan zunubin ai ba komai ba ne, kai tayi kai tayi ya taru ya yawa. Yace domin misalin wulaƙantattun zunubai waɗanda ake ganin su ƙanana ko ba komai ba ne ko yin su ba wani abu ba ne, kamar mutane ne suka sauka a cikin wani kwari, sai suka buƙaci za su kunna wuta amma babu ƙirare a gurin. Sai aka ce kowa ya je ya nemo, ya samo itace ko ƙirare ko kara ko kaza. Da haka wannan ya tafi ya ɗauko, wannan ya tafi ya ɗauko, gashi sai aka nan da nan sai gashi an tara gunguma gunguman itace, an hura wuta, wutar kuma har ta ba da dama sun ji ɗumi kuma har sun dafa abincinsu. Kaga da ba ka kawo kaɗan kaɗan ɗin an tara ba, da ba zai taru da yawa har ya isa a dafa abinci a kuma ji ɗumi ba. Yace to haka nan misalin wato ƙananan zunubai suke, kana ɗebo su kaɗan kaɗan kana tarawa har sai su taru su ƙona mutum su halaka shi. To haka nan daga Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min, ya Aishatu, ina ja miki kunne daga zunuban da ake rena su, domin akwai mai neman ka da su, akwai wanda zai ce ina suke ranar alkiyama. Shi ma Imam Muhammad ibn Majah suka rawaito. Haka na rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa misalin masu rena zunubai ko zunuban da ake renawa, ko misalin mutane ne suna halin balaguro, sai suka sauka a wata ƙasa wacce take fako, suka sauka a fako. Gashe suna da abinci amma kuma abincin sai an dafa shi da wuta. Sai suka rarrabu, wannan ya je ya samo kashin dabba, wannan ya je ya samo ƙashi, wannan ya je ya samo kara ko itace, har suka tattara abin da zai sa su iya ɗora girki su dafa abincinsu. Yace to haka nan kwatankwacin irin zunuban da ake wulaƙantarwa ne, mutum ya ƙarya ya ɗauke ta ba komai ba, har ta zame masa jiki kullum sai ya yi ƙarya, ko mutum ya mai da zunubi ya zame masa jiki kullum sai ya yi, har ma ya saba ya daina ganin muninsa, ya daina ganin cewa wannan abu mummuna ne. To da wannan ne zai tattaru ya tattaru har ya jawo Allah ya kifar da mutum a cikin fuskarsa a cikin jahannama ranar alkiyama. Da haka wajibi ne ga bawa ya nisanci wulaƙanta ƙananan zunubai, balle kuma manyan. Malamai sun ce kada ka duba girman, kada ka duba ƙanƙantar saɓon da ka aikata, ka duba girman wanda ka saɓawa. Idan mutum zai duba girman Allah, zai ga cewa ba kowane saɓo ya kamata ka yi ba. In ma ka yin, shaiɗan ya rinjaye ka kayi, to ka gaggauta tuba da nadama da kuma alƙawarin ba za ka sake ba. Da haka mumini kullum yana tsoron zunubinsa, kuma yana tsoron fushin Allah ya sauka a kansa, komai ƙanƙantar zunuban. Kamar yadda hadisin Haris ɗan Suwaid yake cewa Abdullahi ɗan Mas'ud ya zantar da mu labarai guda biyu.
Ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗaya kuma shi ya faɗa. Sai ce mana haƙiƙa mumini yana ganin zunubinsa kamar wato dutse ne aka yake a kansa, yana shirin ya faɗo ya danne shi. Da haka kullum a tsorace yake, yana ganin kamar wani gungume man dutse ne yake bin sa a baya zai faɗo a kansa, haka yake kallon zunubinsa. Yace shi kuwa fajiri yana ganin zunubinsa kamar ƙuda ne, kawai ya taho ta bakin hancinsa ya sa hannu kawai ya kaɗe shi. Ma'ana duk zunuban da yake yana gaba komai yake yi ba, yana gaba saɓo yake ba, yana gama ko da saɓon ne bai kai ya kawo ba, saboda ya rena zunubin sai ya ta yi, baya tuba, baya nadama, baya denawa, har mutuwa ta same shi a haka, ya je ya tarar da abin ya taru taruwar da zai masa hatsari. Bukhari ta hadisi mai lamba ta 6308, Muslim mai lamba ta 2744. To me yasa mu'minai suke tsoron faɗawa cikin manya-manyan zunubai da kuma kwaɗayin da suke yi na su ga sun nisanci zunubai? Me ya jawo mu'minai haka? Ayoyi ne guda biyu a cikin Alƙur'ani. Aya ta farko cikin suratul Shura, aya ta 37, da Allah ta'ala yake ban mu'minai ya ce wallazina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa wa iza ma ghadibu hum yaghfirun. Waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai da saɓo da alfasha, idan kuma sun yi fushi ko an fusata su ko an musu ba daidai ba, to zaka ga sun yafe, ba sa ramuwar gayya, ba sa rama mugunta, sukan yi yafiya su kau da kai, ko za su rama mugunta sukan rama daidai da yadda aka yi musu. Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Haka a suratul Najm aya ta 31 zuwa aya ta 32 ya ce liyajziyal ladzina asa'u bima amilu, domin Allah ya sakamako daidai aiki ga waɗanda suka munana sakamako abin da suka munana. Wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna, su ko waɗanda suka yi kyakkyawa Allah ya saka musu da kyakkyawa fiye da abin da suka aikata. Yace allazina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fahisha wa illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Su da waɗanda suke nisantar manya-manyan sabo da alfasha sai ‘yan ƙanana, haƙiƙa mahaliccinka mai yalwatacciyar gafara ce ga bayinsa. Imamu Ɗabari a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya yake cewa shi abin da ake kira lamam shine koma bayan manya-manyan, kuma wanda bai kai alfasha wacce take wajabta jawo haddi a duniya kamar zina da sata da caca da ƙazafi da makamantansu da shan giya da abubuwan da ake masa wani nau'i na haddi na musamman a duniya, ko kuma aka tanadi wata azaba ta musamman ga mutum a lahira. To wannan shine Allah yake mutum afuwa, da haka yayi alkawari ga waɗanda suka nisanci manyan zunubai zai musu afuwa abin da suka aikata ƙanana, shine lamam. Wasu kuma sun yi maganganu har guda huɗu akan yadda za a tantance menene lamam. An ce lamam shine abin da ya gabata na can zunubinka kafin ka waye ko kafin ka yi hankali ko kafin ka shiryu ko kafin ka musulunta ko kafin ka yi hankali. Wasu ka ce a'a, abin da ake kira lamam shine koma bayan manya-manyan alfasha da muggan zunubai. Wasu ka ce abin da ake kira lamam shine mutum ya zama ya yi niyya ko ya faɗa cikin alfasha, kafin ya yi nisa sai Allah ya shiryar da shi ya gane, wataƙila ma bai ƙarasa ba, ya haƙura ya bari saboda ganin girman Allah ya tuba. Ko kuma shine abin da yake koma bayan wani haddi da aka ware a duniya kamar bulala ko yanke hannu ga sata ko bulala ga zina ko jifa ga zinan mai aure ko yin bulala 80 ga wanda ya ƙazafi ko kuma bulala 80 ga wanda ya sha giya da makamantansu. Da kuma babu wani haddi a lahira da aka ware kamar a ce za a sa shi a wuta iri kaza ko za a yi masa azaba iri kaza, wanda Allah ta'ala ya yafe wa mutane. Imam al-Qurtubi a cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an shi ma ƙarƙashin wannan aya allazina yajtanibuna kaba'ir al-ithmi wal fawahisha ya ce wannan sifa ce ta su muhsinin din da yake cewa la yajziyal ladzina asa'u bima amilu wa yajziyal ladzina ahsanu bil husna. Yace to wannan na'atin su ne, su ne waɗanda suke ba sa aikata muggan zunubai. Sai kuma ya togace togaciya yankakkiya yake cewa sai allamam, su ne ƙananan zunubai waɗanda ba wanda zai iya kuɓuta a ce bai faɗa cikin irin waɗannan ba sai waɗanda Allah ya kiyaye su, ya ba su isma ko kuma ya ba su tsari da kariya. Da Haka mutane na gari, bayin Allah na gari, kullum kwaɗayinsu shine ya za su kauce ma saɓawa Allah da manyan zunubai daidai gwargwadon ikonsu. Da haka mutum ya zama yana cikin tsoro, yana cikin firgici daga aikata irin waɗannan laifuffuka da suke rage masa kima da daraja da mutunci da daraja a wajen Allah da ya halicce shi. Sai dai su mutane ne, ba waɗanda Allah ya ba su isma ba ne. Mutum zai iya faɗa cikin babban zunubin. Sai dai wannan ba zai yadda abin ya zai masa al'ada, ya yi yau, ya yi gobe, ya jibi, ya gata, ya tayi, ya tayi, har zame masa jiki, ya zama in ma bai zunubin ba baya jin daɗi. Har ya wayi gari ma yana faɗa da masu wa'azi akan a daina irin wannan zunubin, da yana kamar ma shiga haƙƙinsa ake, yana ga haƙƙinsa ne, damarsa ce ma ya aikata wannan saɓon ko ya aikata wannan laifin, har ma akwai ƙungiyar da take ba shi kariya akan irin wannan nau'in saɓon da wannan zunubin da yake aikatawa. Yace to kaga wannan, to su ba za su samu irin wannan rahamar ba. Amma wanda suke da sun faɗa, nan da nan za su gane kuransu, nan da nan za su tuba, nan da nan za su yi istighfari, nan da nan za su yi aiki mai kyau wanda zai shafe musu zunubansu. Aka rawaito daga Abdullahi ɗan Umar ke cewa mun kasance tattaran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna ga cewa ai dukkan ayyukan masu kyau, dukkan ayyukan masu kyau karɓaɓɓu ne. Har sai da wannan aya ta sauka, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, kar ku ɓata aikin. Sai suka fahimci ashe fa aiki ashe yana ɓaci. Da muka lura da kyau, sai muka ga to me yake ɓata aiki? Sai muka ce to su dai manyan zunubai waɗanda suke halakarwa da alfasha, su ne waɗanda za su jefa mu cikin wannan hatsarin. Har sai da aya ta sauka, haƙiƙa Allah baya gafara ga wanda in an masa shirka, amma yana yafa koma bayan haka ga wanda ya ga dama. Yace to lokacin da wannan aya ta sauka, sai muka kame ga barin magana irin waccan ɗin. Muka kasance ko muna jin tsoro ga wanda ya faɗa cikin manyan zunubai, ko muna fata yafiya da gafara ga wanda bai faɗa cikin irin waɗancan muggan zunubi ba. Kun ga wannan sun fahimci cewa ashe Allah zai maka gafara ne in ya ga dama, kuma ka tuba, ka istighfari daga zunubanka. Da haka mumini kullum a kowane hali, kowane yanayi, yana jin tsoron zunubansa. Sai dai tsoronsu ga manyan zunubai shine yafi girma, saboda abin da kullum yake zuwa a cikin kunnuwansu na narko mai tsanani da azaba mai raɗaɗi ga aka tanadawa wanda ya aikata wannan zunubi. Mai jin tsoron Allah ko mai jin tsoron azabar Allah su ne muminai. Da haka kullum su suna jin tsoron gamuwarsu da Allah. Da shi yasa aka ce ka ta jin tsoron har ya amintar da kai, ya fi ka ta amincewa har ya tsoratar da kai. Faɗawan wasu nagartattun mutane cikin wato zunubai ko laifi baya rage musu daraja idan sun yi tuba, sun yi nadama, sun koma zuwa ga Allah. Yau za mu ga babu wata mujtama ko wata al'umma ko wani yanki da ba a samu irin wannan al'amarin ba. Shi yasa a cikin Suratu Ali Imran aya ta 135, Allah ta'ala da yana yabon muminai sai ya ce, "Wallazina iza fa'alu fahishatan." Sai ce waɗanda idan sun aikata alfasha, sun aikata laifi. Kenan ba aikata ne ba sa yi ba. A'a, shaiɗan zai iya rinjayen mutumin kirki, salihi, nagartacce, wanda ba al'adarsa ba ce, ba kuma sabawa ya ba, ba kuma yi yake ba, amma wata ran sai ga shaiɗan ya rinjaye shi da son zuciyarsa, ya faɗa cikin wani zunubi, wanda jama'a ma za ka yi suna cewa, "Kash, wallahi ba halinsa ba ne, ai ko ba a san shi da haka ba, kai, ina ga tsautsayi ne." Kaga haka ga mutane suna ba shi uzuri kan cewa wani ko za a ce, "A, zai aikata." Da an faɗa ce, "A, ina wannan ai fiye da haka ma zai yi." Wato sunansa ya riga ya ɓaci a wajen mutane, dan an ce akwai wanda ma baya nan za a aikata laifi, amma sai a ce shi ne, ce shi ne, shi ne. An ce akwai wani mutum saboda yawan laifinsa, har ta kai ma wato laifin nasa komai ma aka sai a ce shi ne. To shikenan sai alƙali ya ɗaure shi. To yana ɗauren ma, wanda aka yi laifi sai aka ce shi ne. Alƙali ce, "A to shi yana ɗaure, ya zai?" Suka ce wataƙila fitowa ya zo ya koma. To kaga sunan ya yi muni da yawa. Shine Allah ta'ala da yana yaban muminai, da ya zo ɓangaren aikata laifi bai ce ba sa aikatawa ba, sai ya ce, "Wallazina idza fa'alu fahishatan."
Waɗanda idan sun aikata saɓo, au zalamu anfusahum, ko suka cuci kawunansu, to zakarullah, sai su tuna Allah, su ambaci Allah, fastaghfaru li dhunubihim, nan da nan sai kaga sun nemi gafarar zunubansu. To kuma man yaghfiru dhunuba illa Allah, wake ko gafarta zunubi in ba Allah ba? Walam yusirru, sannan ba su doge sun ci gaba ba, sun shuɗe, sun maimaita, sun saba, ya zame musu jiki. Kamar da Ibnu Qayyim yake cewa akwai khatarat, akwai lahazat, akwai khatarat. Mutum in yana so zai aikata zunubi, zuciyarsa za ta fara halarto da zunubin, sannan kuma sai ya ji abin ya ɗarsu a zuciyarsa. In ya ɗarsu a zuciyarsa, sai ya ji yana sha'awa ya aikata, sai ya yunƙuri na aikatawar. Da Allah bai tsare shi ba, daga nan sai ya aikata. Idan ya aikata, to shikenan zai aikata saɓon, zaka ga yana da imani, abin ya dame shi, abin yana ci masa rai, abin yana ta jin tsoro. To in Allah ya taimake shi, wanda daga nan sai ga ya koma ya tuba, sai ka ga wannan saɓon ma ya zame masa alheri, domin yin sa ya sa shi ya koma ga Allah. Isa ibn Qayyim cikin Madarijus Salikin yake cewa akwai wanda saɓo yake fi masa alheri ma fiye da wata da'a din. Domin wani sai kaga yayi da'a ta sa masa girman kai, wani kuma sai kaga yayi saɓo ya sa masa nadama da istighfari. To sai ga wancan ibadar da yayi ta haifar masa da girman kai da riya, wancan kuma saɓon da yayi ya haifar masa da nadama da wato istighfari. To kaga ashe saɓon da zai sa kai nadama, kai istighfari, ka tuba, yafi ibada da za ta sa maka takama da jiji da kai da riya da fankama da nuna kai ba kowa, kai kowa ne, wanda kuma a wajen Allah ba haka ba ne. Sai Allah ya ce walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sai Allah ta'ala ya faɗi siffofin muminai waɗanda suke faɗawa cikin zunubi, sai dai suna gaggauta tuba da yin istighfari. Da mutum zai duba tarihin sahabbai da kuma zaɓaɓɓun bayi, da ya ga mutane da yawa waɗanda Allah ya jarabce suka faɗa cikin zunubai, sai dai da sun faɗa zunubin sukan yi gaggawa su tuba su istighfari. Daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa haƙiƙa wani mutum ya afkawa wata mata ta hanyar yi mata sumba, sai zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi labari. Sai Allah ya saukar da aya wa qimus salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layl innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Cewa ka tsaye da sallah a gefen rana da kuma yanki na dare, haƙiƙa kyawawa suna tafiyar da munana. Cewan kyawawa suna goge munana shine alhasanatul mahiya, Suratu Hud aya ta 114. Sai wannan mutum ya ce, ya Rasulullah, ni kadai ta shafa wannan ayar ko kuwa? Sai annabi ya ce li jami'i ummati kullihim, wannan sako ya shafa al'umma ta baki ɗaya. Bukhari ya ce mai lamba ta 526, Muslim mai lamba ta 1695. Haka nan muka duba kissan Ma'iz bin Malik al-Aslami, wanda shi ma ya samu jarrabawa, ya fada cikin kabira ta zina. Bai gama aikata wannan zunubi ba, sha'awar ta tafi, sai ga imani ya zo masa. Ya ga zunubinsa ya zama masa kamar wani katon dutse da zai faɗo a kansa ya halaka shi. Da haka ya tafi gidan wancan, ya tafi gidan wancan, ya tafi gidan Sayyidina Abubakar, ya tafi gidan Sayyidina Umar, ya tafi gidan wani abokinsa. Ƙarshe ta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idansa yana zubar da hawaye, ga bakin ciki ya cika zuciyarsa. Yace, ya Rasulullah, ka tsarkake ni. Yace, wai haka, ka je ka yi istighfari mana ka tuba. To kaga ashe ana samun wannan. Ya koma bai daɗe ba ya sake dawowa, saboda wannan zafin zunubin ya kasa sashi, ya kasa jurewa ya tafiyarsa. Yanzu mutum zai sha zunubinsa manya-manya, ya ja bakinsa ya shiru, ya nemi ƙatuwar hularsa ya karya, ya nemi tasbaha ya riƙe, ya sha kunu, kuma ya ce ma shine na Allah. Su ko idan mutum ya na Allah din ne ma ya sabo, sai ga duk ya tsorata, duk ya firgita, duk ya razana, duk ya kaɗu, yana ta jin tsoron kamar wani abu ne zai faɗo ya danne shi, saboda zuciyar ciki take da imani. Dan wannan gurin da ya rage inda sabo ya samu ya shiga din ya hana shi sakat. Da aka yi sake dawowa da gaggawa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka tsarkake ni. Yace, ka je ka istighfari ka tuba. Ya sake dawowa dai, ya ce, ya Rasulullah, ka tsarkake ni. Yace, ka je ka istighfari ka tuba. Har sai da aka zo kare na huɗu, sannan ya ce, ka tsarkake ni daga abin da na aikata na zina. To kissa tana da tsawo har zuwa lokacin da aka yi matsayin masa da haddi. Haka nan Ghamidiyya mace ce, Ita ma ta faɗa cikin babban zunubi na zina. Ta zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama ta mai tuba, aka tsaye mata da haddi, aka yi mata wanka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mata sallah. Sayyidina Umar yake cewa ka mata sallah bayan ta yi zina? Yace ta tuba tuban da da za a rabawa mutum 70 na mutanen Madina da ya ishe su. Da haka mun san cewa manyan zunubai suna afkuwa koda da shashin wasu nagartattun mutane, kamar zina da shan giya da sata, da kuma cewan samun zunubai ɗin manya a tsakanin mutanen kirki zaka ga kaɗan ne, kuma da sun yi sai abin ya dame su, kuma nan da nan ma ake sani, tunda ba al'adar su bace, ba kuma sun mai da shi jiki ba, ba kuma jin daɗinsa suke yi ba. Shi yasa zaka ga a wancan zamanin zunubin da ake aikatawa ɗin kaɗan ne, in ma mutum ya aikata sai ka ga duk ya zama abin ƙyama, saboda ba kowa ne yake yi ba. Sheikhul Islam kina cewa ita Ahlus Sunna ba sa ƙudurta cewa kowane ɗaya daga cikin sahabbai ma'asumi ne daga manyan zunubai ko ƙanana. Yace a'a, ya halatta zai iya afkawa cikin zunubi a dunƙule, kuma amma suna da kyawawan aiki da ya gabata da falala, abin da zai jawo a yi musu gafara. Ta dama abin da ke jawo a yi maka gafara kai a ƙashin kanka tuba ne da istighfari da alhasanatul mahiya. Ka tuba, ka yi nadama, ka yi istighfari, kuma ka tashi kai wani aiki mai kyau wanda ya gabaci zunubin ko ya zo a bayansa wanda zai kankare shi. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Yace zaka ga an gafarta musu zunubai wanda ba a gafarta waninsu ba, saboda irin ƙoƙari da suka yi, suka ba da dukiyarsu da lokacinsu da komai wajen gina addinin Allah. Da haka ka kasance da sakankancewa cewa Allah ta'ala ya halicci mutane, shi ya san halinsu da ɗabi'arsu da abin da za su iya da abin da zai fi ƙarfinsu da abin da zai rinjaye su. Don haka ya san za su aikata zunubi, za su yi kuskure. Don haka ne ma ya zo a hadisin Abu Hurairata wanda Imam Muslim ya rawaito, Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, da ba ku kasance kun yi zunubi ba, da Allah ya tafiyar da ku, ya zo da wasu mutanen da za su aikata zunubin kuma su nemi gafara Allah, kuma Allah ta'ala ya yafe musu. Da haka muminai na gaskiya suna gaggauta tuba da istighfari daga zunubinsu da manyan da ƙanana. Idan mutum yana aikata zunubai waɗanda ake kallon su kamar ƙanana ne, har suka zai masa jiki, to waɗannan suna iya kai shi ga halaka. Kamar yadda muka faɗa a cikin wancan ayoyi da Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Ali Imran, alladhina idza fa'alu fahishatan, wanda idan sun aikata taɓargaza, aw zalamu anfusahum, ko suka cuci kansu ta hanyar aikata abin da bai kamata ba, zakarullah. Bambancin su kenan da waɗanda suke ba na Allah ba. Su waɗanda nan da nan suke tuno Allah, nan da nan suke tuno azabar Allah, su tuno rahamar Allah da suke ƙauna, su tuno azabar Allah da suke tsoro. Nan da nan sai ga sun nemi gafara ga zunubansu, kuma dama sun san ba mai gafarta zunubi sai Allah, da haka ne ma wajen Allah suke komawa. Ba sa dogewa su ci gaba akan abin da suka aikata alhalin suna sani. Waɗannan su ne sakamakon su gafara daga wajen mahaliccinsu da kuma aljanna wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta suna masu dawwama a ciki, madalla da ladan masu aiki. Haka na ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laisa kabiratun ka kabiratin ma istighfar wala sagiratun ka sagiratin ma israr. Wato babban zunubi bai kasance kamar babban zunubin da aka yi shi aka yi nadama aka yi istighfari ba. Kamar da ƙaramin zunubi bai kasance kamar ƙaramin zunubin da aka ci gaba da dogewa ana maimaita shi ana nanata shi, aka mai da shi al'ada, aka mai da shi jiki, ya zama ma ba a son a yi wa'azi a kansa, ko mutane aka yi wa'azi sai su ta mamaki, yanzu wannan ɗin ma sai kun hana. Suna ga akwai zunubin da ma bai kamata a ma yi magana a kansa ba, saboda ya riga ya zama jiki, kowa ma yana yi. Idan kowa yana yi sai ya zama halal. Daga Sahal ɗan Sa'ad yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na ja kunnen ku daga rena zunubai. Don misalin rena zunubai kamar wasu mutane da suka sauka a wani kwari za su yi itace, kowa ya tafi ya je da itace, wani ya zo da karmami, wani ya zo da itace, wani ya zo da sangalali, wani ya zo da kara. Nan da nan sai gashi an tara itatuwan da suka isa aka yi girki.
To haka nan ƙananan zunubai da ake rainawa suke, ranar da aka ce za a danƙi mutum da ita, to ya gama yawo. Imam al-Baihaqi bayan ya ambaci wannan hadisi da ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, ya ce wannan yana kama ya kasance kamar labarai ne da abin da yake kusa da ita na kausasawa da tsanantawa ga wanda ya ci gaba da dogewa akan zunubai, ba kuma ya neman gafara, kuma ba ma ya zantar da ransa cewa zai daina. Wataƙila ma mutuwa ta same shi ne yana tsakayi ko yana shirin aikatawa ba tare da ya istighfari, ya tuba, ya yi nadama ba. Haka na Abdullahi ɗan Abbas yake cewa wani mutum ya tambaye shi game da aikata wato manya-manyan zunubai, wai guda nawa ne? Sai ce bakwai ne. Sai ce to ai wato abin ma ya wuce bakwai, ai ya ma kai 700. Sai ce ka san dai in kana istighfari kana tuba, to babban zunubinka za a kankare ma shi. Hakanan kuma idan kana ƙananan zunubi, to kuma zaka zai iya zama babba saboda dogewa a kai. Haka nan Malam Qatada yake cewa na ja kunnen ku daga dogewa, ma'ana sabawa da maimaitawa akan zunubai, domin masu dogewa, masu aikatawa suna maimaitawa, waɗannan su ne suke halakakku, kuma waɗanda ba sa tsayawa kullum a cikin zunubin suke har sun zame ya zame masu jiki. Yace tsoron Allah shi ya kamata ya hane ku ga barin haramun wacce Allah ta'ala ya haramta muku. Kuma amma su waɗannan tsoron Allahnsu, ko ma'ana tsoron Allahnsu bai kai ya hana su aikata haramun wanda Allah ya haramta ba, ko ba sa tuba daga zunubin da suka aikata har mutuwa ta same su suna wannan hali. Don haka ne mazhabar Ahnaf da Shafi'iyya da Malikiya da Hanabila suke cewa innal israra ala sagirati yaj'aluha kabira. Wato dogewa, maimaitawa, nanatawa, ci gaba da aikata muggan zunubai yakan juya su su koma, wato ƙananan sukan juya su koma manya. Kaga wannan shine abin tsoro ga irin waɗannan muggan laifi. Amma daga cikin malaman da suka wallafa littattafai akan manyan zunubi, yake cewa al-israru ala sagha'ir fil kaba'ir. Da akwai waɗanda suke ganin yawan nanata ƙananan laifi yakan Muhammad Bello daga Daura. To Muhammad Bello, kana jin mu ko?
Eh, ina jin ka malam.
Ka ji akan me muke magana?
Eh, na kira ka ne malam kawai domin in maka godiya.
To mun gode, Muhammad Bello.
Eh.
Muna magana akan halin da ake ciki, mu muna ganin a koma ga Allah kawai shine mafita. Ba sai an tsaya a zagi wani, a ce laifin wane ne, ko laifin jam'iyya wane ce, ko laifin shugaba wane ne, ko laifin su wane ne, ko wane ne bai iya ba, ko wane ne ya iya.
Gaskiya ne malam.
Har yanzu ba wanda ya ce to mu kuma alaƙar mu da Allah ina take?
Gaskiya ne.
Ina rashin gaskiya da ƙarya da cin amana da gaskiya da rashin gaskiya da cin amana da ƙarya da zamba da ha'incin da muke ta aikatawa da taɓargaza da ake ta yi iri-iri, da ana ga wannan shi ba shi a banza zai tafi, ba zai yi tasiri wajen komawa mu baya ba.
Ya kamata mu ma mu gyara tsakaninmu da Allah ba. Gaskiya ne. Gaskiya ne malam.
Wani sai ya Yawa, to amin Malam Muhammad Bello.
Ubangiji Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ina godiya sosai malam.
To Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka maka da alheri.
To amin, amin Malam Bello, amin Malam Bello. To daga Malam Bello za mu tsaya haka. Daga Malam Bello za mu tsaya haka. Kun ji dai yau mun tattauna da Muhammad Mahe daga Bauchi da kuma Siddiƙa daga Jos. Sai kuma Rabi'u daga Minna. Sai Abba Kyari daga Yobe Gaidam. Sai kuma Maryam Gwandu daga jihar Kebbi. Sai Muhammad Bello daga Daura Katsina. Waɗannan su ne mutane guda shida da muka samu tattaunawa da su akan wannan babi na alkaba'ir da tasirinsu wajen komawa koma bayan al'umma. Dama Allah ta'ala ce zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nasi liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Allah ta'ala ya ce ɓarna ta bayyana a ruwa da tudu saboda abin da hannayen mutane suka tattala, domin Allah ya ɗanɗana musu shashin, ba duka ba, Wani shashi na abin da suka aikata domin su dawo ga Allah. Saboda mu a aƙidar mu ta musulmi, duk waɗannan abubuwan da ke faruwa yana da alaƙa da munana alaƙa da Allah. Wasu kan ce to ai ga kafirai can a ƙasashen Turai, su wasu ma ba su yi imani da Allah ba, kuma gashi su ba su da irin matsaloli irin namu. Mun ce to wa yake ta waɗannan da dama Allah ya ce su duniya kaɗai zai ba su, ba zai ba su lahira ba? Na ruwanmu da su? Mu muna tamu ne, mu da kai imani da Allah, mu muke auna kanmu da abin da Allah ya ce da abin da manzansa ya ce. Da haka abin da muke daidai Allah ya ba mu ikon mu ƙara, inda muke yin kuskure kowa ya san nasa kuskuren, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya sa mu koma gare shi, ya yafe mana kurakuranmu da zunubanmu. A madadin waɗanda suka kawo mana wannan shiri da Afirka TV da waɗanda suke sa mana a cikin social media, muna godiya ga kowa. Assalamu alaikum.